Hukumar EFCC ta ce malaman addinin ƙasar nan sun yi nisa a cin hanci da rashawa. Hukumar yaƙi da batarwa da safarar mutane ta ƙasa ta dawo da mutane 59 'yan asalin jihar Kano da aka yi safararsu zuwa Ghana. Wani jami'in ɗan sanda ya bindige mahaifinsa har lahira a jihar Borno. Idan labaran ya koma babun rahotanni, jam'iyyar PDP ta ce sabon shugabancinta zai kawo ƙarshen mulkin Uba Sani da jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Idan labaran ya koma wajen Najeriya, yawan mutane da ke kama da cutar HIV ya ragu da fiye da kashi 50% a ƙasashen Afirka. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da kuwa ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 22 ga watan Yuli na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 16 ga watan Muharram na shekarar 1445 hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu ku riga da kun ji Kano, yanzu kuma sai labarin bi da bi. Sunana Sha'ib Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kashe naira tiriliyan 3 wajen biyan sabon tsarin kuɗin mafi ƙanƙantar albashi da kuma na fansho. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasa Atiku Bagudu ne ke bayyana haka a lokacin da suke gana da kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa ƙarƙashin jagorancin Honorable Olamilekan Adeola. Ministan ya gabatarwa kwamitin bayanin yadda sabon tsarin mafi ƙanƙantar albashin zai kasance a ƙarƙashin kwaskwarimar da ake son yi wa tsarin kasafin a wannan shekarar. Dan dai ba a manta ba, a ranar Alhamis ɗin makon jiya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a sabon tsarin mafi ƙanƙantar albashi na naira 70,000 tare da alƙawarin yin bita ga ɓangaren shekaru uku uku. Tuni dai ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka amince da wannan sabon tsarin, duk da cewa ba haka suka so ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta fara ƙwato miliyoyin kuɗaɗe daga hannun ƙungiyoyin malaman addinai. Inda ta ce rashawa da ke gudana tsakanin ƙungiyoyin addinai ta zarta wadda ake gani a tsakanin 'yan siyasa. Shugaban hukumar na ƙasa Olu Olukayode ne yake bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki da ya halarta a makon da ya gabata can a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce akwai abin takaici a ce malamai da ya kamata su zama abin koyi kuma su ne suke yi wa rashawa ɗamara. Ya ce a 'yan kwanakin nan sun ƙwato miliyoyin kuɗaɗe a hannun jagororin ƙungiyoyin addinai. Ya hori malamai da su dinga amfani da damar mumbari ba don wa'azi ba kawai, sai don kawo ci gaban ƙasa. To sai dai shugaban bai bayyana waɗanne ɓangarori na addinin yake magana a kai ba. Hukumar yaƙi da bautarwa da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano sun yi nasarar dawo da wasu 'yan jihar Kano guda 59 da aka yi safararsu zuwa ƙasar Ghana don samun ingantaccen rayuwa a can. Waɗanda aka ceto ɗin dai sun haɗa da maza da mata da 'yan mata da yara ƙanana, inda wasu daga cikin suke tsakanin shekaru 17 zuwa shekaru 18, yayin da wasu su kuma ƙananan yara ne da ke tsakanin shekara 3 zuwa shekaru 4 a duniya. Hajiya Amina Abdullahi Sani, kwamishinar ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta jihar Kano, ta ce sun samu labarin cewar akwai 'yan asalin jihar Kano da aka kwashe su, kuma aka musu amfani da roman baka aka tura su Ghana domin samun arziki a can. A cewar ta, guda 47 daga cikinsu 'yan jihar Kano ne, yayin da sauran kuma 'yan sauransu daga cikin jihohin Najeriya nan ne. A don haka ne suka je suka kwaso su kuma suka ɗora su a tsari na ganin cewa sun ci gaba da zama a ƙasar su. Wani jami'in ɗan sanda a jihar Borno mai suna Sunday Wazani ya kashe mahaifinsa a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Lamarin dai ya faru ne a bayan shalkwatar 'yan sandan jihar Borno a Maiduguri a ranar 21 ga watan Yuli nan da muke a ciki, wato Lahadi kenan. Akan haka ma jaridar Turanci ta Daily Trust ta ce wanda ake zargin yana aiki ne a majalisar dokokin jihar. A cewar wata majiyar tsaro, an kama Sunday Wanzani kuma yanzu haka ana tsare da shi a ofishin 'yan sanda da ke unguwar GRA a jihar. Wani ɓangare na wata takarda da aka rubuta kuma aka sanya wa hannu, an ce sajan ɗin ɗan sandan mai suna Sunday Wanzani a ɗan asalin jihar Borno ya bindige mahaifinsa ne sau bakwai da misalin ƙarfe 4:20 na yammacin ranar Lahadi, kuma yanzu haka ana tsare da shi domin gudanar da bincike. Akan haka ba iya samun martanin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ba, ASP Kenneth Daso, har.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Idan labaran ya kuma babin rahotanni, ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna, Kwamar Ɗanjuma Sarki, ya ce idan ya nasara zai yi ƙoƙarin ya yi waje road da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da jam'iyyarsa ta APC daga fadar mulki ta Sakashim. Ya faɗa haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da takararsa na kujerar shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Daga jihar Kaduna ga wakilinmu Sha'ibu Abdullahi da cikakken rahoton.
Comrade Danjuma Bello Sarki ya ƙaddamar da takararsa na kujerar shugabancin jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna. Danjuma Sarki ya ƙaddamar da takarar ne a gaban dandazon magoya bayansa da masu fatan alkhairi da ke da imanin nasarar Danjuma Sarkin za ta samar da sauye-sauye ta fannin jagorancin 'ya'yan jam'iyyar PDP, musamman matasa. Danjuma Sarki ya ce zai yi iya mai yiwuwa don ganin ya fatattaki gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da jam'iyyarsa ta APC daga fadar mulki ta jihar Kaduna.
Babban abin da ni nake so, in Allah ya bani, lokacin da Allah ya bani, zai bani shugabancin jam'iyyar, na farko shine in ga cewa mun sa Uba Sani da gwamnatinsa na APC sun tattara ina su, sun yi maraba da Sir Kashim Ibrahim, sun bar gwamnatin jihar Kaduna.
Idan ba manta ba, ranar 27 ga wannan watan na Yuli da muke a ciki, jam'iyyar PDP za ta gudanar da zaɓen shugabannin 'ya'yan jam'iyyar, wanda jagororin jam'iyyar za su yi dafifi don ganin an samar da ingantaccen tsarin shugabanci da zai iya kai ga jam'iyyar ta cimma gaci a zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Daga jihar Kaduna, Sha'ibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.
To madalla, barkamu da dawowa. To za ku iya samun cikakken rahoton a shafinmu na Facebook a safiyar gobe Talata. Yanzu bari mu tsallaka labaran wajen Najeriya, kuma da ƙarshe zan karkare da labaran wasanni. Wani sabon bincike da hukumar yaƙi da cutar HIV ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar ya nuna cewa an samu bambanci yadda ake yaƙi da cutar sida a faɗin duniya. Rahoton ya ce ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara ne ke kan gaba wajen yaƙi da cutar, yayin da sauran ɓangarorin suke biye da ita. Yawan mutanen da ke kamuwa da cutar HIV ya ragu da fiye da kashi 50 cikin 100 tun da ke shekarar 2010. Shugabar shirin yaƙi da cutar HIV ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Winnie Byanyima, ta ce an samu nasarar ne sanadiyar tsarin da ƙasar Afirka ta Kudu ta gabatar na yaƙi da cutar, wanda shine mafi tasiri a faɗin duniya. Daidai ta ce haramta ayyukan mata masu sana'ar karuwanci da kuma ƙyamar da ake nuna wa masu alaƙa da jinsi da masu sauya jinsinsu na asali ya haifar da ƙaruwar yaɗuwar cutar a nahiyar Turai da tsakiyar nahiyar Asiya. Yanzu haka ƙasashen gabashin Afirka da ke kudancin nahiyar ne suka zama waɗanda cutar ta fi yi wa illa, inda sama da mutane miliyan 20 ke rayuwa da cutar HIV, wasu ma ba a sani ba. Ɗan wasan tsakiya na Manchester City ɗan asalin ƙasar Belgium Kevin De Bruyne mai kimanin shekaru 33 bai cimma matsaya da kulob ɗin Al Ittihad na Saudi Arabia ba, duk da rahotanni suna gasgata haka. Sai dai ana sa ran ɗan wasan gaban Aston Villa ɗan asalin ƙasar Faransa Moussa Diaby kimanin shekaru 25 zai kammala komawa Al Ittihad ɗin mako mai zuwa. A wani labarin kuma, Paris Saint-Germain na shirin ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban Napoli ɗan ƙasar Najeriya Victor Osimhen mai kimanin shekaru 25. Kazalika PSG na son ɗauko ɗan wasan gefe na Napoli na Georgia Khvicha Kvaratskhelia mai kimanin shekaru 23 da kuma ɗan wasan tsakiya na Faransa mai kimanin shekaru 19 Desire Doue daga Rennes. To masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar muhimman kanu. Tun da farkon shirin kun ji cewa hukumar EFCC ta ce malaman addinin ƙasar nan sun yi nisa a cin hanci da rashawa. Hukumar yaƙi da bautarwa da safarar mutane ta ƙasa ta dawo da mutane 59 'yan asalin jihar Kano da aka yi safarar su zuwa Ghana. Wani jami'in ɗan sanda ya bindige mahaifinsa har lahira a jihar Borno. Da labaran ya kuma babu rahotanni, tuni kun ji cewa jam'iyyar PDP ta ce sabon shugabancinta zai kawo ƙarshen mulkin Uba Sani da jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun cewa mutanen da ke kamuwa da cutar HIV ya ragu da fiye da kashi 50 cikin 100 a ƙasashen Afirka. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka mahara a shafinmu na intanet www.demokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Amina Almuhandis ne ya sada da ku, Sha'ibu Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan